Maimuna.
Dan san da zuwa.
Lafiya yake kwance?
Lafiya.
Ai, ni kaina na sha kaca kaca. Ina Aisha tana ciki?
Eh. Daman ina jin kila tana bayi.
Da na ji kina inda inda magana.
Salamu alaikum.
Aisha.
Na. Na.
Daga ina haka?
Daman ƙawata ce ta zo shine na raka ta, ta matsa min ta ce wai sai na raka ta kasuwa shi yasa.
Ke kuma me kika ce min da? Au. Irin abubuwan da kuma za su riƙa faruwa a gidan na kenan ki fita ban sani ba? Da irin amincin da na baki a shida ma ƙarya ne, bogi ne, yaudara ta kike yi? Ina auren ki ringa fita ban sani ba?
Dan Allah dan Annabi.
Yi min shiru. Wani ai zancen banza ne, zancen wofi. Ba ƙarya kika so zaki mun ba?
Malam, kai haƙuri.
Wallahi sai in zabga miki mari. Haƙuri me? Ki riƙa fita kina barin gida ban sani ba? Ya zaka shaida ma duk lokacin da na fita ke ma kama hanya yake ki naki guri. To wallahi ba zan yarda da wannan ba. Kuma ki kama hanya ki tafi gidanku. Shi zancen banza zancen wofi ne dama duk irin abubuwan da yake faɗa. Mai wajen ya ce ke? Ki fita ban sani ba? To wallahi in na dawo na same ki a nan gidan sai ranki yayi mugun ɓaci, ke ce shaida.
A ni ma ɗin ba zama zan yi ba in dai har za ta tafi. Na za ki? Na za ki?
Ki banni ba ya ce in tafi in ban mishi gidan shi ba.
Ba inda za ki je. In dai har za ki je wani wuri ni ma sai na bi ki. A ni ma babu abin da zan yi. In dai har kika bar gidan nan ba zama zan yi ba ni ma.
Ban so ba ruwa na. Ki zaman ki, kar ki bari laifi na ya shafe ki. Ba ruwan ki kawai ki zaman.
Ni wallahi ba inda za ki je in dai ki dawo.
Yi haƙuri ki zaman ki na Allah ne na tafi.
Ina zuwa zan kira ki. To, wannan gaba ɗaya suka fice kenan suka tafi. Wannan shine wai son a sani yaji da kwarin miji ko da ɗan maƙullin.
Na gaya miki kar ki ƙara haka. Mu ban koya miki tarbiyyan ki rinka yaji ba. Ba mu koya miki tarbiyyan abin da mijinki bai ce ki ba ki je ki. Ba haka muka nuna miki ba. Saboda haka in kina so mutunci mai zubi a garin nan sai ki ci gaba. In ko kina son ki dawo da martaban wannan gida, ki dawo da mutuncinmu, to ki bi mijinki sau da kafa. Ke Maimuna, kina kishiyanta, mijinki ba da ke yake faɗa ba, ba abin da ya shiga tsakanin ke da shi. Ta ɗauki gele ta zo gidansu, ke ma kin biyo ta. Haka yayi daidai? Kin kyauta kenan? Kin yi mashi adalci? To ba ni so. Ba ni so daga yau sai yau. Ku tsaya ku haɗa kanku ku bi mijinku sau da ƙafa. Ba ku dinga haddasa fitina da rigingimu a cikin gida ba. Ke ma a yanzu kin zama 'yata tunda kina kishiyan wanda na haifa. Saboda haka duka na iya muku faɗa. Ku tashi ku koma ɗakunan ku.
Kuke ce masu an jima, wa zai buɗe baki ya ansa muku?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam. Me kuke jira?
Baba na ga.
Ya zo wajen ki ne? Baba menene?
Mutum ya taɓa yaji a biyo shi?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da yamma.
Wane Na gaji.
Na gaji. Lafiya lafiya na gaji.
San da zuwa.
Ina wani dai? Lafiya ƙalau. Madalla. A cikin. So.
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Ai na je ne na ga gida a rufe, to shine dai na ce bari na dan biyo ta nan.
Wallahi kuwa ka san yadda yara suke.
Eh.
Sha'anin mata da ka gani a yau sai haƙuri.
Haka.
Duk abin da kake ma mace, duk kyautatawan da kake mata, bai sai wuri wani lokaci ta ce baka taɓa mata komai ba. Wannan tun zamanin annabawa. Saboda haka ko kai waye, kai basarake ne, Kai malami ne, kai kowane iri ne kai.
Na.
Mace bai sai wuri ta maka abin da duk ta ga dama ba. Amma haƙuri shine mafi amfani. Kuma irin abin da kake ma Aisha da kishiyanta duk yana zuwa kunnuwanmu na abin arziki. Saboda haka ni ba abin da zan ce sai Allah shi maka albarka.
Allah saka da
Allah shi maka albarka. Sai ka ɗauke su da Allah.
To Madalla, a tashi lafiya.
Yawwa.
A tashi lafiya.
Yawwa.
Na matan gida ne. Ayyo Allah. Aisha. Aisha.
Na'am.
Zo mana. Wow. Lamari zama zama da ƙyar tashi da ƙyar. Alaikum salam, ina Maimuna?
Maimuna? Maimuna?
Na'am.
Malam na kira.
Ina take ba ta guri.
Maimuna?
Ta shi ne turbi guri. To wai? Ah, to me ne wani ciccijewa da shan kunu wanda albungu. Aisha, akwai wani abin alheri da nake so in gaya muku. In Allah ya da ko ta kwangila da nake fashiwe. In Allah ya taimaka ta tabbata, sha Allah. Allah ya sauke ku lafiya. To bana za mu tafi aikin haji in Allah ya yarda. Eh?
Amma sun mama Allah ya tabbatar da
Amin amin. Maimuna, a yi haƙuri, Allah Ubangiji ya sauke ku lafiya. Ku koma ciki ba komai. Ku shiga ciki.
Ta ko baka ce ba ko dariyan me kake ma mutane.
A'a yau kuma ai ba ni na ka zo min boyar ta aka bani, shiga ciki. Yaya? Allah sauke ka. Wace sai mata. Allah sauke.
Yayi samun guri.
Ke ma dai kya faɗa. Ke dai kya faɗa, amma ni yanzu na isa in ce wani abu. In magana? Ni? Wane Aiko sosai.
Ta samu wurin zama ne. Ke kika yi sakaci.
A ban da izinin in ce komi game da ita. In ga miki yanzu malam zai taso. Oh! Ayye. Ya na iya da ita.
A to.
Abin da ya gagare ni in ji kishi ya ƙonanniya.
Ni ba da in tafi.
To na gode. Ki gaida gida.
Ai zama haƙuri.
To na gode, sai an kwana biyu. Allah wuta gajiya.